Amma ɗan uwa, ya za ka yi ka tabbatar da kana son manzon Allah fiye da iyayenka, fiye da kanka, fiye da duk 'ya'yanka da duk wani abu na duniya? Wannan zai bayyana ne kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya yi bayanin wannan hadisi a sharhinsa na Fathul Bari. Wannan yakan bayyana ne a lokacin da aka baka zaɓi, wato a lokacin da tunda a yanzu annaban Allah sallallahu alaihi wasallama baya raye, balle ka ce son da kake masa wato za ka kare shi ne daga a kashe shi ko wani abu makamancin haka. Wanda sahabban da aka yi musu wannan magana, waɗannan ayoyi suka sauko masu a lokacin annabin Allah yana raye, suka bayyana wannan, wanda Allah ya sake jaddada shi a cikin Suratu Tauba: ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Allah yake cewa bai dacewa ga mutanen Madina da ƙauyawa wanda suke kewaye da Madina su fifita kawunansu wajen wato kare kansu daga mutuwa kenan. Wato ta hanyar kin fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ɗabi'a ce ta munafukai. Allah ya ba mu labari abubuwa da yawa game da su, da ma sukan yi isgili a lokacin da aka fita jihadi. Idan an ci galaba akan muminai suna izgilin cewa ai da mun faɗa masu da sun zauna wannan abin da ya same su ba zai same su ba. To Allah yake cewa bai dacewa ga mutanen Madina da wanda suke kewaye da Madina na ƙauyawa su ki fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma su fifita rayuwarsu sama da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shi ne son manzon Allah. Wato wannan maganan da Umar ya faɗa na cewa wato yana son manzon Allah sama da yadda yake son kansa, kenan wannan zai bayyana a lokacin da za a ci mutuncin annabin Allah a lokacin da yake raye. To a shirye mutum yake ya ba da rayuwarsa ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.